Ne akan wasu abubuwa wanda yake kuma Allah zai kiyaye shi saboda wasu matsaloli da yake tunkara, yana tsoron kan wani matsala ya faru da shi. Sannan a wani ɓangare kuma yana batu akan rikicewar al'amurka, dukkan al'amuransa sun rikice masa. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuni da wani kasuwanci da za a fara wanda za a samu kuɗi a kasuwancin da yardar Allah. To a wani ɓangare yana nuni da lallai ya buɗe asusu, asusun za a samu kuɗi, misali kamar ya buɗe wani account yana ɗan ajiyan kuɗi. In ya samu kuɗi ya kasa kaso biyu ko ɗaya ko uku ya ɗan ɓoye wani abu.
Saving kenan.
Shi ma yana nuni da nasara da yardar Allah. Wannan shi ne a taƙaice abin da yake tafiya.
Malam, wannan ai ba taƙaice, an mai bayani yadda ya kamata saɓanin yadda ake yi.
Insha Allah.
Da fatan an gamsu da wannan bayanai da aka ji, kuma da fatan masu son a fassara musu nasu tafukan hannu da mafarkai duka za su biyo malam ta DM ko kuma ta shafuffukan mu na sada zumunta, ko kuma kai tsaye a kira malam a wayannan lambobin waya. Kamar yadda aka saba, akwai masu fa'ida wanda ƙa'idar wannan fa'ida da muke badawa shine dukkan wanda zai amfani da shi yakan ajiye sadaka a waɗannan lambobi da kuke gani. Mun saba faɗar su kuma ga su a rubuce. Sai wanda suke a ƙasashen ƙetare kamar Nijar, kamar da Chad da sauran ƙasashe na Afirka ma da ba na Afirka ba, za su iya turo mana akan wannan ta mai 85 ɗin ƙarshen ta, wato ita ce insha Allahu take amfani da asusun Nita, wato sai a turo ta kan asusun mai Nita, duka za a ga sunan malam da yardar Allah. Malam, yau kuma da me za a abun nan za a ba wa masu bibiya, masu amfani da fa'ida kenan?
To, alhamdulillah, yau fa'idan da za mu ba da mun taɓa ba da shi a baya, amma wasu suna sakaci ba su yi ba, wasu kuma sun bari ya kuɓuce. Eh, fa'idan da za mu ba da yau shine sassaƙen mangwaro za ku sassaƙo, idan ku sassaƙo mangwaro sai ku jiƙa. Sai a rubuta wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Idan aka rubuta shi ƙafa 1000, in ma ba ku da masu rubutu kuma da magana za mu sa a rubuta. Sai a jiƙa shi da wannan sassaƙen mangwaron a dinga sha. In Allah ya yarda lokacin kuɗi ba zai dinga yanke maka hannu ba. Saboda idan ka lura da ganyen mangwaro, mangwaro ba a rasa ta da ganye sai dai idan mutuwa ta.
Gaskiya.
To ko ya zamana lokacin da suna ƙarewa ka ga sababbi sun shigo, ko kuma ka kafin su ƙare wani ya zo. Yauwa, haka wannan sirri yake, kuma ka ga shi sassaƙen mangwaro ma yana maganin basir idan aka jiƙa aka sha shi. Ka ga an samu mafita guda biyu kenan.
Haka.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, madalla da.